Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu bidiyon mu na yau zan yi bayani ne akan yanda za ku cike sabon tallafin nan da aka yi shi tun a baya, wato na Federal Government and the Alert by WEMA. Wato shi wannan shiri, kamar yadda aka sani, shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi ƙarƙashin jagorancin, ko in ce tare da haɗin gwiwar Alert by WEMA, wanda suka yi masa suna FGN Alert Digital Skill Innovation Program. Wato shiri ne wanda za a gabatar da shi ga matasan Najeriya sama da mutane miliyoyi waɗanda za su amfana da wannan shiri. Muddin kana da damar cikewa, to in ka cike insha Allahu ka bi ƙa'idojinsu, to za ka amfana da wannan shiri. Sannan kuma wannan shiri ba tun yanzu aka fara ba, aƙalla ya kai wajen sati 2 ana kan cike shi. Waɗanda na kawo musu shi tun a farko suka cike, a yanzu haka su duba cikin email address ɗinsu, an fara tura saƙo na congratulation wanda za su baka dama ka je kai verification, wanda daga nan kuma za ka wuce mataki na gaba. Ga waɗanda suka cika tun a farko kenan, idan sun duba email ɗinsu za su ga wannan saƙon, wanda daga nan akwai wajen da za su yi login a ƙasa, za su shigar da password ɗinsu, email ɗinsu da kuma password ɗinsu an turo musu shi. Email ɗin shine email ɗinsu, password kuma password aka rubuta. Za a shiga sai a je a cike, a shigar, sannan a shiga dashboard, wanda shine mataki na farko. Dole ka wannan sannan za ka je mataki na gaba. Amma ga waɗanda suka cike tun a farko nake wannan magana. Sannan kuma wannan shiri ne, kamar yadda suka faɗa, da za a amfana da wasu daga cikin abubuwa da kamar irin su kuɗi haka, tallafi kenan za a iya samu a shi wannan shiri. Sannan akwai damar da za ka samu inda za a samu 'yan kasuwa, damar ƙara kasuwanci da kuma samun manya-manyan ƙwararru a ɓangaren kasuwanci waɗanda za su taimaka ma a shi wannan shiri kenan. Wannan ga waɗanda suka cike ne tun a farko. Amma a yanzu bidiyon namu zai magana ne akan yanda za ku je ku cike da kanku ga waɗanda ba su cike ba. Na san har yanzu akwai wasu ba su cike ba, kuma abin ana ganin sa kamar wasa. To wannan abin yana da muhimmanci, domin kuwa tun daga federal government ne, wato tun daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa shi ne ya ƙaddamar da shi. Hakan ne ya sa ake tunanin wannan insha Allahu za a amfana. Saboda haka ga duk wanda bai cike ba, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan, sai ya shiga. Da ka shiga link ɗin zai kawo ka kamar wannan waje wanda kuke gani kamar haka. To wannan shine shafin kamar yadda aka gani ga waɗanda ba su cika ba. Sai ku shiga nan da aka rubuta "Apply now", sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, za ku ɗan jira. Idan kun jira, daga nan za ku ga ya buɗe kamar dai yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ya buɗe. Saboda shafin ana kan cike shi ne, ganin mutane da yawa an tutturo musu saƙon nan, shine yasa yanzu aka koma ake cike ga waɗanda ma ba su cika ba. Shi yasa yake nauyi, amma da shaf shaf za ka buɗe shi. Saboda haka sai ka ɗan jira shi a nan har sai ya gama wannan loading ɗin, daga nan zai buɗe maka mataki na gaba. Yawwa, bayan ka jira ya buɗe, wannan shine shafin da zai kawo maka inda za ka cike. Kafin mu kai ga bayani ga yadda za ka cike, idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe akan wannan bidiyo. Idan kuma already ka yi subscribe, to muna buƙatar kai like, sannan kuma a share domin wasu amfana. Na gode. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku, bayan kun shiga yayi loading ya buɗe kamar yadda kuke gani, to nan wajen shine wajen cikewa. Sannan yanayin yadda ake cikewar hanyoyin kala huɗu ne. Akwai masu kamfani za su iya nema, waɗanda suke da nasu business nasu na kansu za su iya nema, sannan haka kawai waɗanda baka da business kai ma za ka iya nema. Ga su nan hanyoyin dai da kuke gani kamar guda huɗu, kowanne idan kuna so za ku bi. Misali kamar waɗanda yake da kamfani, to kun ga nan business owner kenan, zai shiga kawai sai ya danna wurin nan. Wanda idan ka ɗan duba nan akwai ɗan ƙarin bayani game da shi wannan ɗin. So bayan ka danna kamar yadda kuke gani, wani abubuwan za su ƙara buɗe maka kamar guda uku haka. To nan guda ukun nan shine misali wannan kamar kana so kasuwancin naka ya ci gaba ne, ka haɓaka shi, nan kana buƙatar ka ƙara buɗa shi ko faɗaɗa shi da sauransu, ko kana buƙatar ka sanya jari a cikinsu, ka ƙara jari kenan. Kowanne daga cikinsu ka zaɓa yayi. Misali idan ka zaɓi kamar wannan, to daga nan za ka ga yana ɗan loading a nan. To shi ma sai ka ɗan jira kaɗan. Idan ka jira, daga nan zai buɗe maka, sai ka ga bayanai ko in ce wajen da za ka cike komai da komai. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan idan kun duba za ku ga ga waje nan, za ka shiga nan wannan wurin ne, sai ka zaɓi ɓangaren da shi kasuwancin naka yake da sauransu. Misali sai ka zaɓa. Misali kamar nan gashi nan sale and marketing ka zaɓa. Nan sai ka shigar da sunanka, first name, last name idan duka akwai. Sai nan ka zaɓi gender, nan ka rubuta date of birth, sai nan ka rubuta kana da aure ko ba ka, sai state ɗinka, sai local government. Gashi nan dai dukkanin abubuwa ne da wanda ka riga da ka san su. Sannan sai wannan wuri akwai wurin da aka rubuta NIN number, za ka iya rubutawa. Akwai BVN, shi ma za ka iya rubutawa.
Sai matakin karatunka, su wayannan dole ma ka rubuta su. Sai matakin karatunka. Sannan in business naka yana da rijista, za ka sa sunan kamfanin naka a nan ko sunan business ɗin naka. Sai address ɗin da business ɗin yake, address ɗin da kake business, sai shekarar da ka fara. Sannan sai ka danna nan, idan rijistar taka ta CAC ce, za ka danna yes. Idan ka danna yes, to a nan za ka shigar da CAC. Idan ba ta CAC ba ce, za ka rubuta, za ka shiga nan, sai ka zaɓi alamar no. Sai ka zo ka ga nan, sai ka rubuta. In babu number ma kawai sai ka wuce. Idan kuma irin da SMEDAN ɗin nan ka yi, to shi ma za ka iya shigarwa sai ka rubuta. Sai nan ɓangaren da business ɗin naka yake, gashi nan dai abubuwa daban-daban, nan ma sai ka zaɓa. Sannan sai nan adadin waɗanda suke ƙasan ka a shi wannan business ɗin naka. Ga nan da sauran dai cike-cike duka, sai ka bi ka zaɓa kamar yadda kake gani. In ka zaɓa, daga ƙarshe za ka yi tick a wannan wurin ne da wannan wurin da wannan wurin, sai ka yi yawwa. Nan wurin akwai inda za ka ɗan yi bayani taƙaitacce game da business ɗin naka, shi ma duk sai ka shiga sai ka yi. Duka sauran abubuwan ba su da wani wahala, duk za ku iya cikewa kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka yi submitting. Bayan ka yi submitting, daga nan za su nuna ma submitting ɗinka ya yi. Shikenan, ka yi apply na shi wannan aiki, ko in ce ka yi apply na ita wannan dama daga federal government da suka shirya. Don haka da zarar lokaci ya yi, kamar yadda kaga an turo wa wasu saƙo yanzu, to kai ma za ka ga an fara turo maka saƙon nan wanda za ka je mataki na gaba, su tura ma login da za ka je ka yi shiga profile ɗinka, ko in ce dashboard ɗinka, ka shiga domin wucewa mataki na gaba. Amma dole sai ka fara wannan tukun kafin a kai ga wancan. Sannan waɗanda suka cike a farko su ne aka musu wancan, kuma har yanzu shafin ba su rufe ba saboda adadin mutanen da ake so su cika ba su ma cika ba. Shi yasa na ƙara kawo domin waɗanda ba su cika ba su cika. Sannan idan kai ba wannan ɓangaren ba ne mai kamfani, so kai aikin kai da kai ne, za ka iya zaɓar wannan ko ka zaɓi wannan. Misali, shi ma idan ka zaɓa, zai ɗan yi wannan searching ɗin. Daga nan zai buɗe maka abubuwa guda uku. Bayan ya buɗe ma, sai ka zaɓa. Daga nan shi ma sai ka cike shi kamar yadda yake. So guda huɗu ne ma abubuwan, gashi kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓa kamar wannan, ka zaɓi misali wannan. To daga nan za ku ga ya buɗe shi ma kamar yadda wancan ya buɗe. Bari mu jira shi ya ƙarasa. Idan ya buɗe maka, shi ma za ka cike. Kasancewar shi wannan ba na ɓangaren kamfani ba ne, za ka ga ba wurin sa company name da sauransu. Kuma kowanne akwai ɗan taƙaitaccen bayani game da shi abin domin ka fahimci yadda abin yake. Za ka iya dubawa domin ka gani, kada ka cike ɓangaren da ka san ba ka da wata takardar wacce idan an ce ka kawo ko a rubuta za ka kawo. Kaga za a samu matsala. Gwara ka cike wanda ya fi dacewa da kai idan ba ka da takardar rijistar kasuwanci. Amma idan kana da ita, misali kasuwancin yana da rijista, ko da CAC ne ko da SMEDAN ne, to duka za ka iya cike na ɓangaren kasuwanci. Saboda kowanne yarjejje ne, musamman ma ita CAC. So nan ɗin na kamar zai ɓata lokaci, amma kamar yadda kuka ga wannan ɗin, ko in ce wannan ɗin, shi ma nan ɗin duka haka yake. Saboda haka ba wani bambanci, kawai bambancin da waɗanda suke da kamfani da kuma waɗanda ba su da kamfani. Kowanne yanayin cikewarsa daban. Shi mai kamfani zai shigar da sunan kamfaninsa da shekarar da ya fara da lambar kamfani. Wanda ba shi da shi kuma ba zai shigar da waɗannan ba, kawai zai cike sauran bayanan ne kamar yadda na nuna muku. Kun ga kenan ba wani bambanci. Saboda haka za mu dakata a nan. Duk wanda bai gane ba sai mana comment ya tambayarsa. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description kenan, sannan kuma a share ɗinsa domin wasu amfana.